Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani shiri namu na labaran mako wanda kai tsaye ke zuwa muku daga wannan kafa ta Afirka TV 3 a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 7:30 agogon GMT da kuma Ghana. Da farko ga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aika wa 'yan ƙasa saƙon sabuwar shekarar 2021. Allah ya yi wa Iyan Zazzau Bashir Aminu rasuwa. EFCC ta kama mutum 20 da zargin zamba. Tartsatsin wuta ya cire wa wani kai a Faransa yayin bikin sabuwar shekara. Wannan da wasu ma daga cikin labaran da muke ɗauke da su daki-daki. A labarinmu na farko za mu ji cewar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aika wa 'yan ƙasa saƙon sabuwar shekarar 2021. A yayin da Nijeriya ma ta shiga sabuwar shekarar 2021, shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan ƙasa jawabi. A jawabin nasa mai tsawon minti 19, shugaba Buhari ya ce, a gaskiyar magana shekara da ta wuce ta 2020 na daga cikin mafi wahala da tsanani da 'yan Najeriya suka gani sakamakon mummunan tasirin da annobar cutar corona ta yi wa tattalin arziki. Shugaban ƙasar ya kuma yi magana kan ikon cin gashin kai na ƙasa da rashin tsaro da cin hanci da tattalin arzikin da ƙasa take fama da shi. Kamar yadda muka sani, ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, 2020 shekara ce mai tsanani. Wannan shekara ta nuna jajircewarmu da ƙoƙarinmu na mu rayu a kowane irin hali da muka tsinci kanmu. Sannan ta ba mu sabon fata na fuskantar duk wani ƙalubale da ke gabanmu a shekarar 2021 da ma bayanta. Ya kuma tuna tare da jimamin mutanen da ba su samu kaiwa wannan shekara ta 2021 ba da suka mutu a cikin shekarar 2020. Sannan shugaban ya taɓo batun haɗin kan ƙasa inda ya ce Najeriya za ta ci gaba da wanzuwa da kasancewa dunkulalliyar ƙasa baki ɗaya. Za mu iya tuna cewa a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2020 ne muka yi bikin cikar shekara 60 da samun 'yancin kai a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, in ji shugaba Buhari. Inda shugaba Buhari ya kuma taɓo batun zanga-zangar EndSARS inda ya ce ya duƙufa wajen cika buƙatu biyar na matasa. Waɗanda suka miƙa a yayin gudanar da zanga-zangar EndSARS wacce aka yi a shekarar da ta gabata. Matasanmu da shugaban ƙasa ya ce matasanmu su ne albarkar ƙasa mafi muhimmanci da muke da a gida da kuma ƙasashen waje. Fasaharsu da ƙwazonsu da son yin sana'o'insu a bayyane yake ga kowa, in ji shugaba Muhammadu Buhari. Da fannin matsalar tsaro, in ji shugaban ƙasa, da muke fama da shi a ƙasar nan, ina so na sake maimaita alƙawarin da na ɗauka kwanan nan a lokacin da jami'an tsaro suke ceto yaranmu fiye da 300 da aka sace a makarantar sakandaren kimiyya ta Kankara. Ya aikin da dakarun tsaro suka nuna da kuma haɗin kan da aka samu tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki a jihohin da gwamnatin tarayya tabbaci ne na cewa Najeriya za ta iya daƙile hare-haren ta'addancin da ke kai ga 'yan ƙasa. Ta'addancin da ake kaiwa 'yan ƙasa, in ji shugaba. Abin da muka sa a gaba shine mu farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar bin tsarin faɗaɗa hanyoyin tattalin arziki, wanda babban burinmu shine ƙasar ta wadatu da abinci da take samarwa. Shugaban ya ƙara da cewa sauye-sauyen da muke a fannin wutar lantarki zai tabbatar da burinmu na samun isasshiyar wutar lantarki da mutane za su samu a gidajensu da masana'antunsu. Gwamnatinmu tana samar da shirye-shirye na musamman don samar da ayyukan yi da taimakon matasanmu a fannin sana'o'i. A yayin da muke da majalisar dokoki don tsara dokokin da za su ƙarfafa yaƙi da cin hanci, in ji shugaba, za mu sa ido mu sabunta dokokinmu na tabbatar da cewa wannan yaƙin ya ƙara ƙarfi sosai da sosai. Ciyar da ƙasarmu gaba aiki ne na kowa da kowa, in ji shugaba a tare. Don albarkacin haka kowanne ɗan ƙasa na buƙatar ya bi dokokin kare yaɗuwar cutar COVID-19 wacce aka fi sani da corona.
Ta yadda ƙasar za ta zama cikin aminci a yayin da muke ta shirye-shiryen sayo da wadatar da kowa da allurar rigakafin cutar corona. Wannan shine jawabin shugaba Muhammadu Buhari. A labarinmu na gaba za mu ji a ranar 1 ga watan Janairun da muke ciki ne sabuwar yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka ta fara aiki. A ranar 1 ga watan Janairun da muke ciki ne sabuwar yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka take fara aiki. A hukumance ne ranar 1 ga wannan wata da muke ciki sabuwar yarjejeniyar cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka. Ƙarƙashin wannan shiri, mutum biliyan 1 da miliyan 300 na nahiyar Afirka za su kasance ƙarƙashin inuwar harkokin kasuwanci guda, wadda darajarta za ta haura dala tiriliyan 3. Trevor Sumumba wani masanin tattalin arziki ne, kuma ya bayyana cewa a halin da ake ciki ya fi araha ka ɗauki kaya daga wata ƙasar Afirka zuwa Turai da ka ɗauka zuwa wata ƙasa a cikin nahiyar Afirka. Ana sa ran ƙasashen da ke cikin tsarin za su cire harajin kuɗin fito cikin shekaru kaɗan masu zuwa. Annobar corona ce ta sa aka jinkirta ƙaddamar da shirin, kuma an bayyana cewa za a ɗauki tsawon shekaru kafin a ji tasirin wannan shiri na haɗewar tsarin tattalin arzikin nahiyar. A wani labarin kuma za mu ji cewa EFCC ta kama mutum 21 da zargin zamba. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Nigeria reshen jihar Legas sun kama mutum 21 bisa zargin aikata zamba ta intanet. EFCC ta ce ta kama mutanen ne na wata ƙungiyar aikata laifuka ta intanet yayin wani samame da asubahin ranar Laraba bayan ta samu wasu bayanan sirri game da ayyukan nasu. Bayan kama su ne kuma hukumar ta ƙwace ababen hawa guda 12 da suke amfani da su da kwamfutar laptop da kuma wayoyin hannu. A labarinmu na gaba za mu ji cewar magoya bayan Donald Trump sun yi kutse cikin babbar majalisar dokokin ƙasar Amurka. Jami'an tsaro a Washington DC, wato babban birnin Amurka, sun ce wata mata ta mutu bayan da suka harbe ta yayin da ta kutsa cikin ginin majalisar ƙasar tare da masu zanga-zanga da suka mamaye wannan majalisar. A sanadiyar abubuwan ban mamaki da suka faru waɗanda suka ba Amurkawa da ma duniya mamaki, magajin garin birnin Washington Muriel Bowser ta kafa dokar hana fita har zuwa safiyar ranar Alhamis. Ta kuma gayyaci dakarun National Guard domin su taimaka wa 'yan sanda mai da doka da oda a babban birnin na ƙasar Amurka. An kwashe dukkan 'yan majalisar ƙasar da ke cikin manyan zauruka biyu na majalisar dattawa da na majalisar wakilai, inda aka ɓoye su a wasu ɗakuna da ke ƙarƙashin ginin domin kare lafiyarsu. Michael McCaul, ɗan jam'iyyar Republican wanda ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Texas, ya sanar da yadda gungun masu zanga-zangar suka tsare shi a ofishinsa bayan ya garkame ƙofa. Ya ƙara da cewa yayin da suka yi ta dukan ƙofar ofishin nasa, ya yi fargaba cewa za su ɓalle ta su shigo domin su yi masa ɓarna. Ya kuma ce jami'an 'yan sanda sun yi nasarar tayar da wasu bama-bamai biyu, kuma an yi sa'a babu wanda ya sami rauni daga cikin al'ummar da ke wannan wajen. Masu zanga-zangar sun fasa ƙofofi da tagogin ginin majalisar, kuma 'yan sanda sun buɗe wuta domin hana ɗaruruwan masu zanga-zangar mamaye ginin ita wannan majalisa. Mataimakin shugaban Amurka Mike Pence, wanda wannan harin ya rutsa da shi, ya yi kira ga masu zanga-zangar da su janye daga tunanin birnin domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya komo. Tsofaffin shugabannin Amurka ma sun yi suka da kakkausar murya kan wannan abin da suka kira abin takaici da abin kunya Da ke aukuwa a yau a Amurka, ciki har da Barack Obama da kuma George Bush. A wani labarin mai alaƙa da abin da yake faruwa a Amurka, kamfanin Twitter ya sanar da cewa ya dakatar da shafin Mr. Trump wanda ake kira @RealDonaldTrump na tsawon sa'o'i 12 masu zuwa, saboda yadda yake amfani da shafin yana yaɗa labaran ƙarya da suka jibanci zaɓen shugaban ƙasa na 3 ga watan Nuwambar da ta gabata. Shafin Twitter ya ƙara da sanar da cewa wani bidiyo da shugaban ya wallafa wanda a ciki ya yi ikirarin an sace masa zaɓe, wanda shi shafin na Twitter ya kuma gargaɗi shugaban cewa za ta rufe shafin nasa idan ya sake taka wata dokoki na wanda ya saba da amfani da shi wannan shafin. Kafar watsa labarai ta Facebook ma ya ɗauki irin wannan matakin na sauke wannan bidiyon, amma duk da hargitsin da ya faru, 'yan majalisar sun ce za su ci gaba da aikin da suke yi na tabbatar da Joe Biden, wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka, a matsayin zaɓaɓɓen shugaban Amurka. Zaman majalisar da gungun masu zanga-zanga suka tarwatsa domin su hana majalisar sauke wannan nauyin da tsarin mulkin ƙasar ya rataya a wuyanta. Za mu tafi ga labarinmu na gaba. A ranar Juma'ar da ta gabata ne Allah ya yi wa Iyan Zazzau Bashir Aminu rasuwa bayan gajeruwar rashin lafiya. Shi dai marigayin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi sarautar Sarkin Zazzau bayan rasuwar marigayi Sarki Shehu Idris a watan Satumbar shekarar 2020. Allah ya yi wa Iyan Zazzau Bashir Aminu rasuwa a jihar Legas. Marigayin dama yana da ciwon suga kamar yadda iyalinsa suka tabbatar da haka. Iyan Zazzau Bashir Aminu ya fito ne daga gidan Katsinawa, ɗan tsohon Sarkin Zazzau na 17, Malam Muhammadu Aminu. Iyan Zazzau ya taɓa riƙe sarautar ɗan madamin Zazzau kafin ya zama hakimin Sabon Gari, kuma yana daga cikin waɗanda aka rinka hasashen cewa zai zama Sarkin Zazzau a kwanakin baya. Allah ya ji kan musulmi. A labarinmu na gaba za mu ji cewa tartsatsin wuta ya cire wani kai a Faransa yayin bikin sabuwar shekara. Aƙalla mutum biyu sun mutu sakamakon tartsatsin wuta yayin murnar bikin sabuwar shekara a nahiyar Turai. 'Yan sanda a yankin Alsace da ke gabashin Faransa sun bayyana cewa wani mutum mai shekara 25 ya mutu bayan rokar tartsatsin ta buge shi a ƙauyen Bopzem. Wata sanarwa ta bayyana cewa ya cire masa kai sannan ya ji wa wani matashi na gefensa mummunan rauni a fuskarsa. Irin wannan lamarin ya faru a ƙauyen Fulle da ke ƙasar Belgium, inda ya yi sanadin mutuwar wata matashiya mai shekara 28. A labarinmu na gaba za mu ji cewa za a sasanta tsakanin ƙasar Saudiya da ƙawayenta da makwabciyarta wato Qatar. Qatar na da al'ummar da yawansu ya kai miliyan 2.6, sai dai mutum 300,000 cikinsu ne kawai asalin 'yan ƙasar, kuma yawancinsu mazauna Doha ne, babban birnin ƙasar. Kuwait ta sanar da cewa Saudiya za ta buɗe iyakokinta na tudu da na ruwa da makwabciyarta Qatar, wanda ya kawo ƙarshen wata daɗaɗɗiyar takaddama tsakanin Qatar da makwabtanta na mashigar ruwa ta Gulf. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin yin wani taron koli na ƙungiyar Gulf Cooperation Council ta ƙasashen yankin Gulf da za a yi a Saudiya ranar Talata. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya ce za a rattaba hannu kan yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen takaddama a wurin taron kolin. Makwabtan Qatar sun ƙaƙaba mata takunkumi na tsawon shekaru 3.5 bayan da suka tuhume ta da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Saudiya ta kori raƙuma Qatar daga ƙasarta, inda ta sassauto ta gayyaci Qatar taro a Makka. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da kuma Masar sun bi sahun Saudiya wajen ɗaukan matakan ƙauracewa Qatar ta fannin diflomasiyya da kasuwanci da kuma sufuri. Qatar ƙaramar ƙasa ce mai ɗumbin arziki a yankin na Gulf, kuma ta sha musanta tuhume-tuhumen da ake mata cewa tana goyon bayan masu ayyukan tayar da ƙayar baya da masu iƙirarin jihadi.
An ƙara da cewa an shafe watanni ana tattaunawa kafin aka cimma yarjejeniyar da ke wannan ɗage wannan takunkumi, wanda yawancin ƙasar Kuwait ce ta jagoranci tuntuɓar junan da aka yi, amma Amurka ma ta taka muhimmiyar rawa a lokacin da mulkin shugaba Trump ke kawo ƙarshe. Hanin da Saudiyar da wasu ƙasashen suka ƙaƙaba wa Qatar ya yi mata ta yi wa tattalin arzikinta illa, har ma da ikirarin haɗin kai da ƙasashen yankin Gulf suka daɗe suna yi. 'Yan Qatar ba za su yi saurin mantawa da abin da suke kallo a matsayin cin amana da maƙwabtan nasu na yankin na Gulf suka yi mata ba. Amma ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana shakku cewa da wuya Qatar ta sauya halayenta, duk da cewa Qatar ta musanta goyon bayan ayyukan ta'addanci, amma ta daɗe tana ba ƙungiyoyin siyasa da ke Gaza da Libya da wasu wurare tallafi, musamman ma ƙungiyar nan ta 'Yan Uwa Musulmi da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke kallo a matsayin barazana ga tsarin siyasar ƙasar na sarautar gargajiya. A wani fagen kuma, takunkumin da Saudiyar ta ƙaƙaba wa Qatar ya ƙara haɗa kan ƙasar da abokan gaban Saudiyar biyu, Turkiyya da kuma ƙasar Iran. Ta yadda aka ƙulla wannan yarjejeniya shine ministan harkokin waje na Kuwait Ahmad Nasir Al-Sabah ne ya sanar da sabunta dangantakar a talabijin. Gwamnatin Amurka ta shiga tsakani kuma ta taka rawa mai muhimmanci, inda har surukin shugaban Amurkan Jared Kushner, wanda shine babban mai ba shugaban shawara kan harkokin Gabas ta Tsakiya, zai halarci bikin sanya hannu a ranar Talata. Sarkin Qatar Tamim bin Hamad Al Thani ya amince da goron gayyatar da Sarki Salama na Saudiya ya miƙa masa, kuma zai halarci taron kolin da kansa. Wata majiya ta ce buɗe kan iyakokin Saudiya da Qatar da Saudiyar ta yi na cikin abubuwan da aka tsara domin ba sarkin na Qatar ƙarfin gwiwar halartar wannan taron. A wani labarin kuma za mu ji cewa ƙasar Iran ta sanar da komawa shirinta na samar da makamashin nukiliya. Ƙasar Iran ta shaidawa hukuma mai sanya ido kan makaman nukiliya ta duniya IAEA cewa tana shirin fara sarrafa sinadarin uranium fiye da yadda hukumar ta lamunce da a yi. Iran da ta daɗe tana karya wani ɓangare na dokar makaman na nukiliya, to sai dai ana yi wa barazanar ta yanzu kallon wuce gona da iri. Hukumar ta IAEA ta cewa Iraniyawa sun sanar da ita cewa sun ƙudiri niyyar fara sarrafa sinadarin na uranium zuwa kaso 20 na ma'aunin inganci, wanda hakan kuwa ya gaza kaso 90 da ake buƙata domin samar da makaman nukiliya ƙwarai da aniya. To sai dai bisa yarjejeniyar nukiliya ta duniya bai kamata Iran ta gota kaso 4 ba na sarrafa sinadarin. Babu tantama cewa shirin Iran ɗin na ƙoƙarin inganta uranium zai tunzura ƙasashen da ke son takawa shirinta na samar da makaman nukiliya burki. A shekarar 2018 ne dai shugaban Amurka mai barin gado Donald Trump ya kyakketa takardar yarjejeniya ya kuma sanar da ficewa. Mr. Trump ya kuma sake ƙaƙaba wa Iran ɗin jerin takunkumin karya tattalin arziki masu zafin gaske. To sai dai maimakon Iran ɗin ta saduda, sai ta ƙara ƙaimi wajen saba iyakokin da aka gindaya mata a cikin yarjejeniyar. A watan jiya ne hankalin Iraniyawa ya tashi sakamakon kisan fitaccen masanin kimiyyar makamin nukiliyar ƙasar da ta zargi ƙasar Isra'ila da aikatawa. Kuma haka ne ya sa Majalisar Dokokin Iran ɗin ta nemi da aka matsa gaba wajen sarrafa uranium ɗin zuwa kaso 20 a ma'aunin inganci. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, amma kafin mu karkare ga muhimman kanun labaran. Mun ji cewa shugaban Nijeriya Muhammadu Buhari ya aika wa 'yan ƙasa saƙon sabuwar shekarar 2021. Allah ya yi wa iyan Zazzau Bashir Aminu rasuwa. Magoya bayan Donald Trump sun yi kutse cikin babbar majalisar dokokin Amurka. Yarjejeniyar kasuwanci bai ɗaya tsakanin ƙasashen Afirka ta fara aiki. EFCC ta kama mutum 20 da zargin zamba.
Duka-duka a nan muka kawo shirin ƙarshen shirin namu na yau. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Sunusi nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kasance a shiri na gaba.